Alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ina manyan matan suke? Kuna ina manyan mata? To masha Allah, ga Sidrihan manyan mata. Wannan dai gari masha Allah ya ƙware wajen sa mace ƙiba, gyaran fata da laushin jiki, masha Allah, ko ina ya cicciko Sidrihan manyan mata. Masha Allah, yana da matuƙar kyau sosai da sosai wajen gyara jikin mace, masha Allah. Ina waɗanda ake kiransu da muciya da zani? Ina gawa ta kira mi? Duk kuna ina? Ya kamata ku zo ku murmure kuma, masha Allah. Sidrihan manyan mata yana da matuƙar kyau sosai da sosai wajen sa ƙiba, laushin fata, kuma ƙiba mai kyau fa, ba wai ƙiba nan da zaki huru ba kamar balan-balan, a'a, wannan ƙiba ce yake sa mai kyau wanda kowa ya gani sai kin burge shi, ko kaya kika sa sai kin burge kanki, masha Allah, yana da kyau sosai da sosai.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar ruwa kashi na 31. Har dare Diya bata ga ya dawo ba, nan da nan ta ji ɓacin rai duk ya rufe ta. Wato shaye-shayen ya tafi ko? Ta yi kwafa, zuciya tana tafasa. Haka ta bi abincin da ta girka, zuciya ta duk ba daɗi. Ta wanke ta wuce ɗaki, sai dai haka ta yi ta juye, zuciya ta fal da tunani. Gane Muhammad Tafida, gane AA. Tana nan a kwance, bacci ya fara ɗaukan ta, ta ji an turo ƙofar ta. Kawai za ta tashi, sai kuma ta ji ta kasa saboda yadda ta ga ko wuta ba a kunna ba. Kusa da ita ya ƙara so ya zauna a bakin gadon tare da kunna bedside light. Ya kunna ya kashe, kunna ya kashe, haka yayi kusan sau 10 sannan ya dakata. Hannun sai kai kan girarsa ya shafa yana cewa, "Stubborn kawai. Gwara ni empty head ne, kefa. Stone head, Diya zan yi da ke." Sai kuma ya sauke ajiyar zuciya yana sake binta da kallo, yawun bakinsa ya shiga haɗiya, jin wata sha'awa na taso mai. In ya neme ta za ta yadda? Kalmar ƙazantar da yake sake da mai ne ya sa shi sa hannu ya shafi sumar kansa yana sake jin wata sha'awarta. Miƙewa ya wuce sama. Nadiya hankali ta buɗe ido, jikinta ya wani irin mugun sanyi. Dan ji ta shiga wani yanayi na daban. Me ke damunta? Ba zuwa kika yi nuna Suleiman Wamako laifin shi ba? Me kika aikata daga zuwan ki gashi har mama tafi da ya nemi inda kike? Amma ke ta Aziz kike. Da sauri ta miƙe zaune ta shiga toilet ta yi alwala ta zo tana na filfili. Tabbas dole ta cire duk wani shirme a ranta. Abu biyu ta sa a gaba yanzu sun zama uku. Ta sa a kori Suleiman Wamako, ta taimaki ya daina shaye-shaye da bin mata. Sannan ta san yadda za ta yi ta ba Muhammad tafi da kuɗinsa su rabu lafiya. Washe gari sai da ta shirya ta kalli a bayar da ta yi siyo mata, nan ta ɗau ɗaya ta saka. Tunda ta kula kan shi yake jin wannan yanayin. Ta yi kyau sosai, don kuwa abu mai tsada daban yake. Kicin ta nufa ta fara haɗa musu breakfast, nan ta riga ta ji motsin shi. Sakowa ya daidai nan ta ajiye mai a dining. Tsaye a ƙofar kicin yana ƙare a bayar jikinta kallo. Sai ya ga ta mai kyau sosai kamar ya rungume ta. Kamshin turaren sa ya sa ta waigo ta zuba mai daradaran fararen idanuwanta. "Aziz, ina kwana?" Shigo ya ciki ba tare da ya amsa ba, ya zo dab da ita, bai ce komai ba, sai kuma ya koma ya zauna akan kujera ya ce, "Kefa?" "Azumi nake." Waigowa ya kalle ta kamar zai magana sai ya fasa. Yana ci yana satar kallon inda take har ya gama suka fito tare. Suna shiga mota wayar Ahmad Maccido ta shigo a kan, sai ya sauri ya isa kamfanin, mutumin har ya zo. Cikin sauri ta shiga ya ja mota suka fara tafiya. Ba wanda ke magana a cikinsu sai ƙarar rediyo. Can ya daure ya ce, "An yi belin su jiya." Kallon inda yake dai ta ce, "Da alama abin nan yana ranka Aziz, ni fa koyau suka sake zuwa kulle su zan yi." Murmushi ya tare da gyara riƙon da ya yi steering wheel kafin ya ce, "Na mai blocking number ta, don haka you have to take responsibility." Kallon window ta yi tana murmushi ta ce, "Ka ce haushi ka ji na kore ta. Kuma dai menene, you have to do something." Zama ta gyara ta ce, "Kaga ita ta yi hankali, saura ɗayar ka ce in ta isa ta zo gidana." "Gidanki?" ya maimaita yana kallon ta. Da sauri ta rufe labbanta tana mai da kanta jikin window. Suna isa meeting room suka wuce, ta kwaso abubuwan da suke buƙata. Zama suka yi, sai dai mutumin bai zo ba. Tana kallon yadda Suleiman Wamako yake zaune cikin jin daɗi yana mata wani kallo, wanda hakan ya sa ta sha jinin jikinta, tabbas akwai abin da yake shiryawa. Lallai idonta ya kauce, ta daina kula da shi har ga shi wani abin. Ahmad Maccido ne ya kalli Suleiman Wamako ya ce, "Zai zo kuwa?" Agogo ya kalla ya ce, "Zai zo, bari na kira shi." Ya daga waya kenan aka turo ƙofa. Hadiya da ke duba wasu mail da aka turo mata bata san da shigowar mutum ba sai da ta ji Maccido ya ce, "It's a pleasure." Ɗagowa ta kalli wanda mutanen suke, yadda ta yi mutuwar tsayen nan zai sa Mai sauraro, da kana ganin ta za ka san irin shock ɗin da ta shiga. Nan da nan ta ji kanta ya fara juya, wata zuba tana keto mata ta ko'ina daga cikin jikinta. Mutumin har ya kai hannu zai miƙa ya yi Maccido wanda ya fito da naci hannun sai ya ɗauke miƙa Suleiman da ke gefen shi ce, "Nice to see you here." Ya kalli ya Maccido ya watsar, sannan ya kalli Ahmad Maccido ya ce, "Dr. Muhammad Tafida, known as M Tafida." Adiya kalmar da kawai take juyawa kenan a saman kanta da ke juya. Bata sanya haka ya zo gunta ba, sai kurum ta tsinkaye muryar shi yana faɗin, "Hi, beautiful, how are you doing?" Murɗewa Adiya ta yi da ka kalle ta zaka hango tsoro shimfiɗe cikin ƙwayar idonta. Don jikinta har wani karkarwa yake. Ya iya mace da hankalinsa ke kansu ya saurin matsawa kusa da su. Ahmad Maccido kuwa hankalinsa na kan Suleiman Mako da ke nuna mai wasu documents. Wani ƙololin baƙin ciki ya zo tokarewa AA a makoshinsa. Ya kalli Muhammad Tafi da asheƙeƙe, sai kuma ya ja guntun tsaki tare da jin sabuwar tsanar mutum tana ratsa shi. Ya ƙarasa kusa da seat ɗin Adiya ya zauna. Tsananin kishinta da yake ji ya hana shi fahimtar halin da take ciki har zuwa lokacin da Muhammad Tafi da yana tsaye yana murmushin mugunta don ya san ya turke Adiya, don yana iya ganin tsoro ƙiri-ƙiri a idonta. AA wanda kallon da yake ma matarsa ya gama isarsa ya ce da shi, "Sorry, ba nan ne mazauninka ba, can ne." Jinjina kai Muhammad Tafi da ya yi tare da sakar masa murmushi ya juya kurum ba tare da ya ce komai ba. Ya zauna a kujerar da AA ya nuna mai, sai dai ya karkato da ita saitin da zai fuskanci Adiya da ƙyar. Wannan abu ba ƙaramin ƙular da AA ya ba. Muhammad Tafi da ya gyaran murya yana mai cewa, "Na duba contract ɗinku, sai dai ni ba profit nake so ba, shares ɗin company ɗinku nake buƙata." Adiya da sauri ta ce, "No, ba zai yiwu ba." Ta yi maganar ba tare ta san ta yi ba. Kallon ta suka yi, shi kuma Muhammad Tafi da ya saki murmushi yana karkaɗa kafarsa. Yawon bakinta ta haɗiya ta kalli Ahmad Maccido sannan ta ce, "A tunanina bai kamata investors su dinga acquiring na shares ɗin company ba, as this can put the company in risk." AA wanda dama san bai san mutumin ya saurin cewa, "Yeah, investor can get the profit da suke so, 60% to 40%, amma banda shares a na company." Da sauri Suleiman ya buɗe baki zai magana, Adiya tana gani ta saurin cewa, "He is the CEO. So shi ke da final say." Wani mugun kallo Suleiman ya zabga mata. Ahmad Maccido ya jinjina kai yana yaba yanda AA da Adiya suke akan magana ɗaya. Shi kan shi dama bai gamsu da zancen shares ba ya ce, "Sorry doctor, haka rules ɗinmu yake." Mama tafi da kallon Adiya ya ɗan tafa kaɗan ya ce, "Well done. Na haƙura, don dama ba shi ya kani ba." Adiya ta riƙe tafin hannayenta wanda gaba ɗaya suka kasa daina rawa. Nan AA ya taso zai signing. Adiya bata san sanda ta riƙe mai riga ba ta ƙasa tana mai wani kallo. Bai fahimce ta ba, sai ma yin tunani da ya ko tana so ne ya karanta contract ɗin kafin ya sa hannu. Nan ya wuce ya amshi nashi folder ɗin, sai da ya karanta sannan ya ce, "Zan goge gun shares. Ka amince?" Mama ta bi da ya mai alamu da hannu akan yabin da ya ga dama. Nan AA ya goge sannan suka sa hannu. Contract ɗin akan kamfaninsu da ke Kano ne, dan nan Sokoto akwai headquarter ɗin da take, sai dai suna tura kayan su Kano sosai. Mama Tafida yana gama ya maida idon shi kan Adiya yana daga inda yake ce, "Sai mun haɗu." Ahmad Maccido ya ɗauka da shi yake ce, "Okay, muna godiya." Da sauri Suleiman Mako ya kalli Ahmad Maccido yana faɗin, "Ina zuwa yallaɓai, bari na taka mai." Kamin ma Ahmad Maccido ya magana har ya bi bayan Muhammad Tafida yana murmushi. Adiya ta bi su da kallo, nan da nan zuciyarta ta fara kai komo. Ta ji ƙwarai tana son sanin menene tsakanin Muhammad Tafida da Suleiman Mako. Duk dai lalacewar shi bai kamata ya haɗa baki da M Tafida ba in har ya san alaƙar su. Sai dai tabbas akwai abin da suke shirya. Dan tun da suka fara maganar shares to fa alamu ne na da bi suka zo. Bata dawo daga tunanin da take ba, ta ji tafin hannunta cikin na AA yana murza mata yatsu. Ta kalle shi ya ɗaga mata gira. Ta saurin kallon ɓangaren da Ahmad Maccido yake. Daidai shi ma ya kalle su yana son yi wa Ahmad magana. Gani yadda AA yake riƙe da hannunta ya tattara nutsuwa da hankalin shi kanta. Ya sa shi sakar musu da murmushi na zallar farin ciki ɗansa ya fara hankali. Ko bai tambaya ba san AA ya kamu da soyayya Adiya. Dan san da yake mata a bayyane yake. Hakan ba ƙaramin farin ciki ya haifar masa ba. Sai kurum ya tattare files ɗinsa ya gaba. Su kaɗai suka rage a meeting room ɗin. Cikin taushin murya ya kira sunanta, "Diya." "Na'am." Ta amsa da sanyin muryarta, sai dai ya ja numfashi ne kafin ya ce, "Ban san me yasa ba, amma tun ganina da wancan mutumin na ji na tsane shi." "Wani mutumin kenan?" "Wannan da ya fita yanzu, yam tafi da yake kome." Sai daga gaban Hadiya ya faɗi ta ji wani irin sanyi yana huda ƙasusuwan jikinta. Za ta kau da kai ya sa tafin hannunsa ya dawo da fuskar ta saitin sai ya ce, "Kin san shi ne?" Yawan bakinta da ya mata ɗaci ta haɗiya. Za ta yi magana da sai shigo wayarta. Hannunta ɗayan ta sa ta duba wayar. Ganin restricted number ya sa ta ɗan kau da wayar gefe. "In kin gama jan kafar ki same ni a hotel ɗina." Kafin ta gama tunanin wani ta ya ƙara shigowa. "In ba haka ba, expect me to come to you. I'm sure kin san zan iya sama da haka." Deleting ɗin text ɗin ta yi da sauri, ta kifa wayar tana sauke ajiyar zuciya, menene?
AA tambaye ta yana kallon wayar da take fa. Ina ta san matsayinta a gunshi bare ta sanar da shi wannan maganar. Sannan in ma ta sani za ta iya sanar da shi? Kawai kawai ta girgiza a hankali ta zara hannun da ta miƙe ta ce mu wuce. Yadda yake kallon ta kaɗai ta san ran shi bai mai daɗi ba. Sai dai ya za ta yi, ta ina za ta fara? Fitowa ta daga meeting room ɗin nan ta yi ofis ɗinta, tana shiga ta zauna akan kujera. Wani irin zufa take ji yana tsatsafo mata. Hannu ta sa a saman kanta sannan ta miƙe ta ɗau fefa ta fara firfita, gaba ɗaya ta rasa tunanin me za ta yi. Ji ta an buɗe mata ƙofa ba izini babu sallama. Waigowa ta yi ta sauke su akan Suleiman Wamako wanda ya shigo yana murmushi. Yarinya ta, da alama kina cikin tsaka mai wuya ko? Ko za ki zo mahaifinki ya taimake ki? Wani kallo ta mai ta ce, me kake nufi? Abin da nake nufi shine ki tattara ki koma gidan mijinki tun kafin Ahmad Mace da wancan sokon mijin naki su san da aurenki kika sake wani auren. In ke ba a nuna miki abin da ya dace ba, mu addinin mu ba ma wannan kwamatalar. Idan Adiya ne ya fara rikidewa ta ce, kana nufin ka san abin da ke faruwa ka haɗa baki da shi? A fusace ya matso yadda take nuna ta da yatsa ya ce, ke da nake mahaifinki kin san me kike aikata min? In har uwarki bata baki tarbiyya ba, ni mahaifinki zan gyara ki. Ta ya zaki auri mutum sannan ki zo ki sake auren wani? Ki gaggauta tattara ki koma gidan mijinki. Nan daga ke har wannan wawan baku da gun zama a kamfani ɗina. Adiya duk yadda ta so da ɓoye mamakin ta kasa ta, muryar ta har rawa take ta ce, ni ban aure shi ba. Sannan duk wata burga da kake wallahi ba za ta tsorata ni ba. Baki aure shi ba? Bidiyo ɗin ɗaurin aurenki da na gani fa. Ko ni zaki maida mahaukaci? Bidiyo? Lalle sharri M tafi da ya shirya ƙulla mata kenan, don haka dole ne ta sanar da AA. Yanzu kam ta san bata isa ta jira ba. Daurewa ta yi ta ce, a ce na aure shi, na aure Aziz, menene haɗin abin da ne da kamfani ɗinsa? Menene na kama mata tafi da ciki? Taku biyu yana murmushi kafin ya ce, na koya miki hankali ne tunda har yanzu baki san wane ne ni ba. Ni kuma ka san wace ce ni? Sani kuwa, tunda duk abin da zaki baki isa ki tozarta ubanki ba. Sannan ina ma kike da fawa na yin wani abu? Wace ce ke? Wa kike tunanin zai tsaya miki? Yana kaiwa nan ya buɗe ƙofa ya fita. Yana hanyar barin gun AA mace da ya kawo kai. Ganin Suleiman Wamako ya sa jikinsa ya sake yin sanyi, mai Adiya take ɓoye mai ne? Ya san mahaifinta ne amma iya sanin su bata shiri da shi. Waje kawai ya shiga mota don bai ma son ganin ta, zuciyar shi ce za ta damu, amma ita baya ji za ta lura da halin da yake ciki. Wayarsa ce take ta kuka har zai tada mota sai ya tsaya. Ya ɗaga nan ba ce don haka ya ce, waye? Mai Abdul ne ce. Nan da nan fuskarsa ta tamke sosai idan ya san muryar Aliya ce, ce, and kira ne in sanar da kai wani abu amma 20 second na baki. Adiya ashe ta taɓa aure a Kano ta kwashe mai kuɗi ta gudu Sokoto. Mutumin yanzu ya shigo Sokoto yana neman ta, ina tsoron kar abin ya. Kashewar ya yi cilla ta baya cikin wani yanayi da shi kansa bai san wani iri ba ne. A fusace ya fito daga motar ya cikin kamfanin, zuciyarsa na wani irin harbawa. Idanuwansa sun yi ja, kai ka ce wani abin ya sha. Ofis ɗinta ya nufa, lokacin ta yi sallah azahar kenan tana ninke sallaya. Wayarta da jakarta ya ɗauko ya sa hannu ya fisgo ta, mamaki ya gama ta. Ta ce, Aziz me yi haka? Ya tsaya nuna mata akan saman leɓensa alamun ta shiru. Haka kawai ta samu kanta da yin shiru. Bare yau da abubuwa gaba ɗaya sun mata yawa. Tana son magana sai dai bai bata dama ba ganin ya fito da ita waje kai tsaye. Takalman tana rage a hannun shi. A haka ya sa ta cikin mota. Ya rufe sannan ya zagaya shiga. Ba wanda ya magana har sai da suka isa gida. Na ma ƙofa ya buɗe ya sa hannu ya riƙo ta har suka shiga falo, ita dai bin shi take kawai. In zama ta ya falon ta ja ta tsaya ta ce, Aziz, lokacin tashi bai ba, me muke hakan? Me kanwarki take faɗa min akan kin taɓa aure da? Mamaki ne kama da ta ce, Aliya? Idan shi ya ja sosai ya ce, me hakan yake nufi? Ya yi maganar cikin tsawa. Hannayen da ta sa saman goshinta ta ɗan yarfe hannu ta ce, aure. Menene wannan? Menene mutanen nan? Me yasa ba wanda zai tsaya tambaye ni abu? Shikenan ni rayuwata banda wanda zai dube ni ya ce, Adiya me kike so? Adiya are you okay? Adiya kin ci abinci? Adiya ya kika tashi? Uwata ta rasu amma ba wanda ya nuna da na sani ko tausayin halin rayuwar da ta yi. Tsawon shekarun nan ba wanda ya tambaye ni ya ta rasu. Ta nemi yan uwanta duk babu wannan. Ƙanwata ba ta nuna kulawa bare yan uwan mahaifina. Mene a duniyar nan? Wani zanubin na aikata wanda rayuwata ba za ta taɓa samun jin daɗi ba? Na sani ban cancanci na ji daɗi a rayuwata ba, amma aƙalla aƙalla kasa ƙarasa ta saboda wani azababban kuka da ya ƙwace mata. Wani irin kuka take wanda ya sa ta zama akan kujera ta rufe fuskarta da hannayenta kawai tana rera shi. Kana ji ka san abin da ke damunta ya kai bangon makura. Kuka take iya ƙarfinta. Ya iko gaba ɗaya jiya kukan ya takura mai. Dan kalamanta da ta fara ɗazu bai san sanda ƙwalla ta cika mai ido ba. Kawai sai jiya idon shi ya cika da ruwa. Mamaki ne kama shi ya sa ya tsaya matse gun. Yana kallon Adiya cikin wani irin yanayi. Ta koya hankali ya zauna dab da yayin da take, ya sa hannu ya zara hannunta da ke jikin fuskarta, idanuwan da take buɗewa. Jiya ya kasa jurewa kawai ya ja ta jikinsa ya rungume.
Adiya kamar wanda take nema kenan, ji ta yi ta kankame shi ma kawai ta ci gaba da kuka iya ƙarfinta har da shishiƙa. Jin kukan yake har cikin ƙashinsa. Fuskar ta ya ɗago ya sa hannu yana share mata hawayenta. Har yanzu idanunta ba su daina zubar da ƙwalla ba. Diya, ya yi magana cikin wata murya wacce ita kanta sai da ta ji ta a jikinta. Diya. Hankali ta buɗe idonta wanda ya canza launi saboda kukan da take. Kuncin ta ya tallabo da hannunsa ya ce, "I'm here. I promise you, ke kaɗai zan saurara. Ba zan yarda da abin da kowa zai ce ba. Ke kaɗai kawai nake so ki min bayani. Sannan duk wani abu da baki samu ba, I promise you, ni zan baki shi." Wasu zafafan ƙwalla ne suka gangaro saman kuncin ta ya ce, "Tell me, me ke faruwa?" Ya yi magana cikin wata irin murya da tausa wacce ke cike da ma'anoni wanda sai wanda aka yi wa zai gane. Kasa magana Adiya tai, sai shekar kuka take. Babban takaicinta bai wuce shirin da mahaifinta tare da 'yar uwarta suka yi mata na auren Muhammad Tafi da wai da take da ta rasa a duniya mai ta tare mahaifinta da 'yar uwarta da suka tsane ta har haka. A'a yana ganin yadda take kuka ya ƙara mai da ƙirjin shi ya rungume ta yana tafin gadon bayanta. Sun ɗau lokaci haka kafin ya nasarar saka ta ta daina kuka. Ya riƙo hannunta yana mata wani kallo kafin hankali ya miƙe ya je kicin ya ɗebo ruwa mai sanyi a glass cup ya kawo mata. Ta karɓa ta riƙe kafin ta ce, "Azumi nake." Kallon ta ya jikinsa ya sake yin sanyi, ya karɓi kwaf ɗin ya kalle ta cike da kulawa ya ce, "Tashi ki je ki wanka, an jima za mu yi magana." Shiru dai tana kallon shi sannan ta jinjina kai tana goge fuskarta wacce gaba ɗaya ta canza yanayi. Nan ta tashi jiki a saɓe ta wuce ɗakin ta ta yi wanka, riga mai ƙarancin nauyi ta saka ta hau gado ta kwanta. Tsabar tashin hankalin da take ciki ya mantar da ita tana azumi har aka yi kusan shan ruwa. Diya tana kwance sai tufka da warwara take. Wani bidiyo aka nuna wanda yake da nuni da aurenta da Mama Tafida. Gaba ɗaya kanta ya kulle, ta rasa abin da ya kamata ta yi tunani. Ya iya fita ya je wani haɗaɗɗen restaurant ya mata oda abin buɗe bakin, ya siyo mata har da su fruit da grilled chicken. Ko da ya siyo mintuna kaɗan ya rage a kiran sallah, da kanshi ya shiga kicin ya yanka mata fruit ɗin gaba ɗaya, zuciyar shi cike take da tausayinta. Yana yanka apple sai jiya ya yanke a ɗan ƙaramin yatsan shi. Abinka da abin da bai taɓa yi ba, ko zafin bai ji ba, kawai tissue ya sa da yawa ya ɗaure yatsar ya ƙarasa. A ƙasan kafet ɗin da ke malala a tsakiyar falon ya jera mata kayan. Ya ɗauko plate da spoon sai ga Adiya ta fito da ta turus tana kallon shi. Shi kuma ya sakar mata da murmushi ya je ya je kayan ya mata alama da yatsan shi ta zo. Har cikin zuciyar Adiya ta ji daɗin wannan kula da ya yi mata. Ta tako a natsuwa ta je ta zauna tana faɗin, "Aziz, kai da kanka kai wannan aiki, me yasa baka kira ni na zo na yi ba?" Murmushi kurum yayi bai ce da ita komai ba, ya durƙusa gaban kayan yana faɗin, "Da me zaki fara? Nan gashi nan an fara kiran sallah." Ita ma murmushi ta kafin ta ce, "Ni na fi son abu mai zafi." "Ok, bari na haɗa miki tea." Yi magana yana ɗaukar mug ba tare da ya kalli ta bai ce, "Sugar how many cube zan saka miki?" "Four." Ya ɗago ya ɗan harare ta, "Four ya yi yawa Diya. Two zan saka, bana son kina shan zaƙi da yawa." Turo baki Adiya ta yi ya jujjuya mata tea ɗin sai da ya rage zafi sannan ya bata. "Thanks." Diya ta faɗa da murmushi akan fuskarta. Kumatun ta ya ja yana faɗin, "You are highly welcome, wifey." Murmushi mai sauti ya saɓa cewa Diya. Kaso 100 na ɓacin rai da take ciki ta je har ragu da kaso 50. Sai da ta je ta yi sallar magariba da isha sannan ta dawo ta sha fruit ɗin. Tana nan zaune a gurin ya iya dawo daga masallaci. Bai zauna ba ya wuce ɗakin sa yi wanka. Ya sako boxer ɗin sai faman zuba ƙamshi yake. Kallon shi Adiya ta yi ta girgiza kai don tana jin kunyar kallon sa. Hafnakin yanzu har ta saba. Kusa da ita ya je zauna yana faɗin, "Barka da shan ruwa wifey, hope kin min addu'a." "Wifey?" Diya ta furta da mamaki a fuskarta. Duk da ko ɗazu ta ji ya kira ta da haka, amma ta zaci dan ta mai godiya shi yasa shi ma ya ce da ita wifey, sai kuma ta ji ya sake faɗa. "Are you not my wife? Da zaki wani tambaye ni?" Adiya ta yi murmushi tana kai kankana da ta ci ko da fork bakinta take faɗin, "Ba zan ce eh ko a'a ba. Ke kin sani ai." Ya faɗa yana kai hannunsa zai ɗauko apple, sai lokacin Adiya ta lura da yatsan shi da ke ɗaure da filasta. Ta yi saurin riƙo hannun nashi cikin wata mararracin murya ta ce, "Yankewa kai ne?" "Mhm, amma ba sosai ba, kin san wannan ne first time da na taɓa shiga kicin da suna na irin wannan aikin." "Oh sorry, da ka sani Allah ka kira ni." "Babu buƙata." Daga haka suka ci gaba da cinye-cinyen su. Bayan sun kammala shi ya tattara filet ya kai kicin da ragowar da suka rage. Diya ta tashi ta koma kan kujera take shingiɗa tare da mimmiƙe ƙafafunta. Sai ga AA ya dawo ya ɗauke ƙafafun nata ya ɗora akan cinyoyin shi. Ya shiga ja mata yatsu. Diya ta lamshe idanu don ta ji daɗin yadda yake ja mata yatsu. "Diya, baki faɗa min gaskiyar abin da Liya ta faɗa min ba ɗazu. Har yanzu zuciyata tana cikin kokonto." Sai da gaban Adiya ya faɗi ta yunƙura za ta tashi ya maida ta. "Ba sai kin tashi ba, ko a kishin giɗin za ki iya min bayani, ki bani amsa ta." Rutsa idonta ta yi da ɗan ƙarfi tana jin zafin abin yana da mata. Ta ɗau lokaci kafin ta iya buɗe bakinta ta ce, "Aziz, duk abin da Liya ta faɗa ba gaskiya ba ne. Me zai sa ni aure kan aure sai ka ce wata jahila?"
Na sani na aure ka ne a bisa manufar na kare Liya daga gare ka a dalilin bincike da na yi akan abanta. A tunanina auren dole zai mata da kai. Ashe ba haka ba ne. Liya tana son ka wallahi Aziz. Da na san tana son ka da ba zan taɓa aikata abin da na aikata ba. Dan gashi nan ta sanadiyar hakan Liya ta ƙullace ni, ta tsane ni. Ba ta so na, shi yasa nake so mu rabu Aziz. Ka aure ta saboda tana matuƙar son ka. Na sani Liya za ta baka dukkan farin ciki domin tana son ka. Ke Fadiya ba kya so na? Kin tsane ni? Ya saurin tara numfashinta da sauri ta ɗago idanuwan da ta sauke su akan fuskar shi. Tana jin yadda bugun zuciyarta ya tsananta wanda ta rasa na menene. Ki bani amsa Diya. Ya sake faɗa, shi ma yana ji tamkar zuciyarsa za ta rabe biyu. Aziz, Liya tana son ka. Ba shi na tambaye ki ba Diya, tambaya da ne miki nake son ki bani amsa. Babu zancen su a tsakanin mu Aziz. Saboda ni ba mutumin kirki ba ne. Ina shaye-shaye da ban mata. Ban cancanci ki so ni ba ko? No, ba haka ba ne Aziz. Idan ba haka ba ne menene? Saboda a halin da nake ciki babu soyayya tsari na. Kaddara ma zan yi soyayya, ba zan taɓa bari na so abin da 'yar uwata take so ba. Wani irin hali kike ciki wanda ba za ki iya gaya min ba? Duk da ba kya so na Diya, amma kar ki manta I am still your husband. Idan kin shiga matsala haƙƙina ne na kare ki. Dogon numfashi ta ja, tana son ta gaya mai ainihin abin da ya faru, sai dai tana fargabar yadda zai ɗauki al'amarin. Miƙa da ita zaune ya fuskance ta da kyau. Kar ki damu, ko ba yanzu ba, duk sanda kika shirya gaya min damuwarki, ki so kai tsaye ki tunkare ni Diya. I cannot promise to fix all your problems, but I can promise you won't have to face them all alone. Ina tare da ke. Ya ƙarashe magana tare da ɗan bubbuga kafaɗarta. Ya tashi a zafafe ya haura bene, Diya ta bi shi da kallo. Jim kaɗai ya sauko, sanye da ƙananan kaya blue crazy jeans da dark green ɗin hoodie scarf da ya ɗora a kan shi, wacce ta yi matching da rigar jikinsa. Fuskar nan tashi a turɓine. Da mamaki Diya take kallon shi kafin ta yi magana har ya nufi ƙofar fita yana faɗin. Zan fita, idan kika ga dare yayi sosai ban dawo ba, ki rufe ƙofa, wataƙila a can zan kwana. Har ya ɗora hannun shi akan handle ya buga ya kalle ta ya ce, ni ma ba son naki nake ba. Hasali ma takura na kike, don haka duk sanda kika buƙaci rabuwa shirye nake. Ya ƙarasa magana ba tare da ya jira amsar ta ba. Ya buɗe ƙofa ya fice. Wani irin bugawa ƙirjin Adi ya yi. Me yasa zai kwana waje? In fact bai ma nuna mata zai fita ba. Me ya canza mishi ra'ayi ya fita da daren nan? Tana murna ya rage fitar dare sai gashi ya dawo da shi har yana faɗin zai kwana waje. Kuma fa ta fahimci kamar ranshi a ɓace ki to me mai da ya ɓata mai rai. Yan tafi da ya kalli Suleiman Mako yana tsinannen murmushin na nashi na ban haushi. Sai jujjuyar shi yake tamkar ba shi ya buƙaci su haɗu ba. Dokta, na yi mamaki sosai da ka kira ni da daren nan. Ka ce na same ka a masaukinka, a tunanina mun gama magana tare da tsara yadda kowannenmu zai cimma burinsa. Malam Sule kenan, daɗi na da kai. Kana da azarbaɓin duk gaggawar ungozoma ya dole ta jira a haihu. Tunda dai ka ga na kira ka, kai ka san dole da walakin gora miya. To shi kenan, kai nake saurare. Wata matsala ce ta kunno kai ko me? Matsala kam tuntuni ta kunno kai. Hanyar magance ta kawai nake nema ido rufe. Na kira ka ne domin na sanar da kai sabon deal ɗina. Idan har kai ƙoƙarin damun da matata nan da sati ɗaya, ni kuma zan bi kowace irin hanya don ganin ka mallaki kamfanin Ahmad Maccido. To ya kace? Suleiman Hamako ya muskuta yana mai gyaran zaman shi. Dakta, mallaka min kamfani zai iya zuwa maka da sauƙi. Dan ban san me ka taka ba, amma dama da Adiya ba zai zo ma da sauƙi ba. Ba ko sati ɗaya ka bani ba, ko da shekara ɗaya ne. Ni sai nake gani kamar auren ta kawai kai ba tare da ka gama tantancewa ce ita ba. Adiya yarinya ce mai bala'in kaifin basira da tsinannen taurin kai. Ni kaina ba raga min take ba. Nasara akan ta ba abu mai sauƙi ba ne. Saboda haka hanya guda ta rage ma wacce za ta ɓullo da kai. Idan har ta ƙi amincewa da ta rabu da Abdulaziz Maccido, ka maka ta a kotun musulunci, su ne kaɗai za su da maka da ita a sauƙaƙe. Kai ana ga yaƙi kana ga ƙura. Ni babban mutum ne mai mutunci da kamala wanda a nan gaba kaɗan zan shiga harkokin siyasa. Ba ka tunanin zuwa kotu zai iya taɓa goben siyasa ta? Shiru Suleiman Makoyi yana nazari kafin ya ce, kuma fa haka ne. To ko za mu je wa Ahmad Maccido da zancen, sai dai kuma ta ɓangare na yarda da yaman da mutunci na zai zube ne. Idan har za ka cimma daddaɗan burinka ne, a ganina wannan ba damuwa ba ne. A wannan zamani mutuncin mutum ƙarfin aljihunsa. Shi yasa kullum nema muke muna tara, kar kai wasa da damarka. Shikenan, na amince da wannan shawarar taka. Sai ka faɗa min ta yaya zan tunkari Ahmad Maccido da wannan maganar. Ba kai za ka tunkare shi ba, iyakacinka ka faɗa masa kai ma ɓullowar wannan zance yasa kai ƙwaƙƙwaran bincike ka gano Adiya tana da aure na akanta. Gaskantawar ka kaɗai nake buƙata, sauran ka bar min hannuna, akwai wacce za ta ƙara samun da ragowar deal ɗin. Ya ƙarashe magana tare da miƙa Suleiman Mako hannu. Suleiman ya kama hannun shi yana faɗin deal. Daga nan suka yi sallama. Suleiman Mako ya fito yana jin wani irin farin ciki. Dangane yake har ma ya gama mallakar kamfanin Ahmad Maccido. To masu sauraro, bara mu dakata nan sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.